Mujallar Matashiya.
Matashiya.
Matashiya. Matashiya.
Matashiya.
Mujallar Matashiya.
Jama'a, assalamu alaikum, ga labaran Matashiya. Yau muna 12 ga watan Shawwal, shekara ta 1441 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 4 ga watan Yuni, shekara ta 2020 miladiya. Ga labaran bi da bi. Ma'aikatar shari'a a jihar Kogi ta ƙaddamar da kotun tafi da gidanka bayan saka dokar zaman gida a ƙananan hukumomi guda biyu na jihar. Kafa kotun na zuwa ne bayan da cibiyar da ke yaƙi da cutuka masu yaɗuwa a Najeriya ta bayyana samun mutane biyu da suka kamu da cutar coronavirus a jihar. Tun da farko sai da gwamnatin jihar ta nuna ƙin amincewa da rahoton cibiyar, wanda a yanzu gwamnatin jihar ta amince tare da saka dokar zaman gida a yankin da aka samu ɓullar cutar. Mataimakin gwamnan jihar Bauchi, Sanata Bala Tela, ya kamu da cutar coronavirus bayan an yi masa gwajin cutar kuma aka tabbatar yana ɗauke da ita. Sanarwar da mai magana da yawun gwamnan jihar Mukutar Gidado ya fitar ya ce mataimakin gwamnan shine shugaban kwamitin da gwamnan ya kafa don yaƙi da cutar coronavirus a jihar. Haka kuma ya ce tuni aka killace mataimakin gwamnan don ba shi kulawa, duk da bai nuna alamun kamuwa da cutar ba. A nan kuma cibiyar da ke yaƙi da cutuka masu yaɗuwa a Najeriya, NCDC, ta sanar da samun ƙarin mutane 348 da suka kamu da cutar COVID-19. Cikin sanarwar da ta fitar a shafinta na Twitter, cibiyar ta ce cikin mutanen da suka kamu da cutar guda 163 sun fito daga jihar Lagos. Zuwa yanzu cibiyar ta bayyana cewa mutane 11,166 suka kamu da cutar a Najeriya bayan an yi musu gwajin cutar aka kuma tabbatar suna ɗauke da ita. Cibiyar ta ƙara da cewa ta sallami mutane 3,326 da suka warke daga cutar. Haka kuma cutar ta yi ajalin mutane 315 tun bayan bullarta a watan Maris. Kuna sauraron labaran ne daga ɗakin yaɗa shirye-shirye na mujallar Matashiya. Za ku iya bibiyar mu a dukkanin kafafen sada zumunta da sunan mujallar Matashiya. Ko ku bayyana ra'ayoyinku akan shirye-shiryen da muke kawo muku ta kan namba 08096399266. Kafin labaran ya ci gaba, ku karɓi wannan saƙon.
Mujallar Matashiya ta zama hasken talakawa.
Mai talla shi ke da riba, haƙon wannan zance haka yake. Ina jama'a da ke buƙatar a tallata muku hajar ku, to nesa ta matso kusa da ku. Duk kuwa mujallar Matashiya ta shirya tallata muku kayayyakin ku a kasuwanni ko masana'antu har ma da kamfanoni. Za mu tallata muku hajar ku a cikin sauƙi tare da samun biyan buƙata. Kuma abin murnar shine tallan a farashi mai sauƙi. Muna da tsarin talla na ₦3,000 domin ƙananan 'yan kasuwa. Muna da hanyar tallatawa kamar Matashiya Rediyo, Matashiya TV da kuma yanar gizo matashiya.com. Domin ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar lamba 08096399266. Mujallar Matashiya a bar alfaharin ku ce.
Mujallar Matashiya ta zama hasken talakawa.
Shin kuna da labarin kafar yaɗa labarai da ke da alaƙa da al'umma cikin harshen Hausa?
Matashiya ce amsa.
Gidan jaridar Matashiya
na gabatar da shirye-shirye masu ilmantarwa,
gami da faɗakarwa,
sadarwa,
har ma da nishaɗantarwa.
Za ku iya kallon mu kai tsaye ta hanyar gidan talabijin namu.
Ko sauraron mu a Matashiya Rediyo.
Ko kuma a yanar gizo matashiya.com.
Za ku iya bibiyar mu a dukkanin kafafen sada zumunta.
Kamar YouTube da sunan mujallar Matashiya.
Da kuma Facebook shi ma mujallar Matashiya.
Ko a Instagram a mujallar Matashiya.
Har ma da Twitter @mmatashiya.
Kada ku sake a barku a baya.
Domin al'umma ne a gabanmu.
Mujallar Matashiya.
Matashiya.
Matashiya. Matashiya.
Matashiya.
Mujallar Matashiya.
Barkanmu da dawowa. Babbar kotun tarayya a jihar Legas ta ba da umarnin Sakin tsohon gwamnan jihar Abia Orji Uzor Kalu daga gidan yarin Kuje da ke Abuja. Tun da farko babbar kotun tarayya mai zama a Abuja ta yanke masa hukuncin zaman gidan yari na tsawon shekara 12 bayan ta same shi da laifin wawure kuɗi da suka kai naira biliyan 5. Tsohon gwamnan, wanda ɗan majalisar dattawa ne, an zarge shi da wawure kuɗin lokacin yana gwamnan jihar a shekara ta 1999 zuwa shekara ta 2007. Daga ƙetare kuwa, ma'aikatar lafiyar ƙasar India ta bayyana cewa mutane 216,715 ne suka kamu da cutar COVID-19 a ƙasar. A sanarwar da ma'aikatar lafiyar ta fitar, ta ce zuwa yanzu ta sallami mutane 104,300 da suka warke daga cutar. Haka kuma sanarwar ta ce cutar ta yi ajalin mutane 6,088 tun bayan samun ɓullarta a ƙasar. Daga fagen wasanni kuwa, ƙungiyar ƙwallon ƙafar Liverpool ta ƙasar Ingila ta bayyana sha'awar ɗaukar ɗan wasan gaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa Barcelona Ousmane Dembele a matsayin aro. Ɗan wasan mai kimanin shekara 22 ɗan asalin ƙasar Faransa ya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafar Barcelona daga Borussia Dortmund. Sai dai kuma ɗan wasan ya sanar da ƙungiyar Barcelona cewa yana buƙatar ci gaba da zama a ƙungiyar don ya yi ƙoƙarin karɓar wajen da yake bugawa a hannun ɗan wasa Antoine Griezmann da ya dawo ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona daga ƙungiyar ƙwallon ƙafar Atletico Madrid. Ƙarshen labaran kenan. A madadin editan da ya tace labaran, Abubakar Murtala Ibrahim, Sadi Muhammad Dala ya sada da ku. Sunana Bashir Muhammad nake cewa bisalam.